Ina ɗan jihar Zamfara. Eh? Amma Dauda ya je ya ga Badaru. Kai ka san cewa wannan ba wani abu ne wanda za a yi abin kirki. Saboda mi? Ai daga jihar Zamfara ne, kuma ni ne wakilin jihar Zamfara a gwamnatin tarayya.
Ba a ci tare kuke aiki ba da shi Badarin, tun da kusan duka ministocin tsaro ne, kila in ya gan shi, kila wani uzuri ya hana ya ganka yasa ya gan shi.
Ai ko da ya je wajen Badaru ina ofis.
Your Excellency, kusan wannan shine karo na biyu da ka yi taro tun bayan da ka zama ministan tsaro a ƙasar nan. Za mu so mu ji menene ƙarin bayani.
To, kamar yadda ka sani dai, ɗan jiha nake kuma ɗan siyasa nake. Akwai waɗanda suka baro jam'iyyar PDP suka dawo jam'iyyar mu ta APC. To kuma muna da meeting na shugabannin jam'iyya, wato waɗanda muka ce ma stakeholders na APC. Shine aka gayyace mu mu zo, kuma na ba da goron gayyata ga duk wani ɗan APC na jihar Zamfara ya zo wannan taron. Shine na taso daga Abuja na zo don in halarci wannan taron da muka yi da kuma karɓa waɗanda na sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Wanda wannan taron shine muka yi a jiya a garin Gusau.
To, an ga gangamin jama'a tun daga kusan iyakar jihar Zamfara, jihar Katsina zuwa garuruwa har Gusau. So amma wasu na ganin kamar irin hayarsa aka ɗauko aka babba su kuɗaɗe suka zo sa aka yi wani cincirin don ka nuna kana da mutane.
Ba a ba kowa ko sisi ba. Duk wanda ka gani nan masoyi ne wanda ya zo ya tarbe ni domin ganin cewa lokacin da Allah ya ara mana lokaci na mulki jihar Zamfara, na kwatanta adalci, kuma mutane abubuwan da suke nema a yi masu, sannan kuma suka ga akasin abun da ake tunani ga wanda suka zaɓa. Saboda haka kuma akwai mutane da yawa waɗanda ita wannan gwamnati ta PDP ta ƙuntata musu, wasu ma har korarsu ta yi aiki, da ma har 'yan PDP da a cikin wannan gwamnatin.
Wannan ba a ce zargi ba ne, Your Excellency, ba a ce zargi ba ne?
A koran ma'aikata, ai kai ka san ba zargi ba ne, don ma'aikatan nan ka gane su da placard ɗinsu an rubuce, sun rubuta korarrun ma'aikata.
Wani bayani da kai a wannan wurin taro game da abin da ya shahi tsaro, irin ƙaimi yanda da kuka yi na ganin an magance wannan matsala, za mu so mu ji ƙarin bayani.
To, kamar da ka sani, bayan mun gama taro na je sansanin sojoji na Operation Fansan Yamma, inda kuma a nan na ba su umarni na cewa su rinƙa isko 'yan bindiga, ba sai sun jira 'yan bindiga sun isko mutane ba. Wanda kuma ina jin kana da labari, yau da safe aikin da sojojin sama suka yi, an samu nasara mai yawan gaske a wannan jiha akan umarnin da na ba da a jiya. Kuma za a ci gaba, wanda insha Allahu al'umma za su samu sauƙi na ganin cewa sun koma gidajensu kuma sun ci gaba da sana'o'insu. Na ba da wannan umarni. Kamar yadda ka sani, a shugaban ƙasa a koyaushe abin da yake cewa a je a tabbatar da cewa a ƙasa ta zauna lafiya. Saboda haka nan ne na ƙara jaddada ma sojoji cewa babu maganar cewa wani ya ce wai suna jiran umarni daga sama. Already ita sama ɗin shine shugaban ƙasa, kuma ya ba da umarni. Don haka kuma ya umarce mu duk inda muka tai mu ba sojoji wannan umarnin nashi na cewa su rinƙa isko 'yan bindiga gidajensu, kada su jira ma 'yan bindiga su isko talakawa a garuruwansu. Don haka wannan abu na ba da shi a jiya, kuma ka ga yau aikin da suka yi. Don haka alhamdulillah sojoji suna aiki, illa al'umma su ci gaba da yi masu addu'o'i na samun nasara a ga cewa an kakkaɓe waɗannan miyagun mutane.
Wani bayani da kai a lokacin da ake wannan taro shine ka ce ka yi ƙoƙari ku haɗu da gwamna don ku magance wannan matsalar tsaro, kusan bai ba da haɗin kai ba. To yanzu kuma daga baya kafafen watsa labaru, musamman social media, suna yawo da wani clip wanda takwaran aikinka, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ministan tsaro shi ma Badaru Abubakar, yana ya a lokacin da ya kawo ta ziyara yana cewa gwamnan Zamfara ya ba da gudunmuwa, ya sayi motoci, ya yi kaza wajen magance matsalar tsaron nan. Ya kenan za a bambanta da wannan kalamai da kai?
Wannan abu ne sun kai tsakanin su su biyu, amma duk ɗan jihar Zamfara san da cewa, to misali idan yau ni na yi gwamnan jihar Zamfara kuma ina ɗan jihar Zamfara, amma Dauda ya je ya ga Badaru, Kai ka san cewa wannan ba wani abu ne wanda za a yi abin kirki. Saboda mi? Ai daga jihar Zamfara ne, kuma ni ne wakilin jihar Zamfara a gwamnatin tarayya.
Ba a ci tare kuke aiki ba da shi Badarin, tunda kusan duka ministocin tsaro ne, kila in ya gan shi, kila wani uzuri ya hana ya ganka yasa ya gan shi.
Ai ko da ya je wajen Badaru ina ofis. Ya je wajen Badaru ina ofis.
Wani abu da mutane ke tofa albarkacin baki shine jawabinka, kun tabbatar wa da Tinubu cewar shekarar 2027 shine ɗan takara a nan jihar Zamfara. Ba ganin kila akwai ba ra'ayin talakawa ne, ya Excellency, matsayin ku shugabanni kuka masa karfa karfa?
A su wa'anda na zo taron ba talakawa ne. To ai da biyan bakin shi baka zo sun amsa ba da mun ka waɗi. An so amsa. Mun ka ce sai Tinubu, suka ce sai Tinubu. Najeriya suwa suka ce sai Tinubu, ko ba haka ji sun waɗi ba?
Da ai shi yasa kaga wasu ke cewa kamar kila haye su din aka ɗauko kuɗi abin da kuka ce.
A to ina magana haya? Ai babu wanda an ka ba ko kwabo. Yanzu kai wa'annan mutane da sun ka zo wa adda kuɗin ba su gabaki ɗayan su ya ce su zo. Ra'ayi ne nasu. Asiwaju suke so, suna son Tinubu a matsayin ɗan takararsu na shugaban ƙasa 2027.
Kusan yadda tafiya ke haka, wannan tare da kuka kenan kun gamsu cewar lallai a ɓangaren jam'iyyar APC a nan ƙasa da a sama za ku samu, kun samu haɗin kan al'umma kenan?
Insha Allah.
Sakamakon wannan taro da aka
Yanzu wannan taron da ka gani, jiha nawa ta yi irin shi, irin wanga da ka gani? Mu ko ina ba a bar mu da jihar Zamfara mu yi. Kuma kakkamanta a 2023 jihar Zamfara ɗaya ce ta ci ta samu ƙuri'a fiye da 145,000, wanda su ne mun ka ba PDP tazara a kansu duk arewa.
To, ya Excellency, in muka koma ga taron nan, yadda dai aka gudanar da wannan taro na jam'iyyar APC a nan jihar Zamfara da magoya baya da sauransu da aka taru. So, wane ƙoƙari kuke kuma na ɗinke ɓarakar da ke tsakani? Wasu zaka je a ce akwai gidan wane, akwai gidan wane, akwai gidan wane, wanda an sa akwai wannan matsala a jihar Zamfara. Wane ƙoƙari kuke na ɗinke wannan matsala?
Ai wannan shi ainihin musabbabin taron, in ka lura a duk mai maganganu cewa an kashe maganar gida-gida. Domin APC gida guda ce. Magana wannan gida wannan gida, Allah da ba za a koma jin shi ba. Kuma da ni da Abdulaziz duka mun kai ƙarshen haka, ba magana gidan wane da gidan wane. Domin wannan abu shi zai ƙara jawo matsala idan ana magana gida-gida. Don haka wannan in Allah da ba za a koma jin maganar gida-gida ba. Kuma kamar da ake cewa akwai ɓaraka, babu ɓaraka a jam'iyyar APC. Duk wasu waɗanda za a gama suna wasu maganganu, to kawai sojojin haya ne da ita gwamnatin Dauda ta ɗauka tana ba su kuɗi domin su kawo mana matsala a cikin gida. Amma duk mun san su, kuma akwai bayanan da muka tattara da yawa game da su, wanda lokaci bai ba wanda za mu faɗa ma duniya ko su waye da kuma abubuwan da suke yi da har abubuwan da ake ba su, don muna sane, domin su shigo su kawo ɓaraka. Akwai shaiɗannu suna nan, mun san su, kuma za mu yi maganin su. Da yanzu ba irin da ba ne da suna shaiɗana ana ƙyale su. Ina tabbatar ma duk wanda ya shaiɗana yanzu, in dai ɗan jam'iyyar APC ne, mun san da ba APC, to za mu ɗauka mai mataki wanda gobe wani ba zai koma irin wannan ba.
Kamar za a ƙarfa ƙarfa kenan, ba za a basu da ra'ayinsu ba?
Ai ba maganar ra'ayi ba ne. Ai in za ka zo cikin APC kake, to alhamdulillahi. Amma bai yiwuwa ka tai kana tare da gwamnatin PDP, kuma gwamnatin PDP ta baka kuɗi, tana sponsoring ɗinka, kana zagin mutane, kana zagin gwamnatin tarayya, kana zagin mu, kana zagin har jami'an tsaro, ko mu ƙyale ka. Saboda haka wannan ina kira ga waɗannan, kowa ko suwaye sun san ko suwaye kansu, wallahi ba za mu bar su ba. Za mu ɗaukan masu a ƙwarai ko, kuma za mu ɗaukan masu mataki ba da daɗewa ba, kuma za su san da cewa yanzu ba da bace da suke sheɗana suna karɓar kuɗi, su karɓa gare mu, su karɓa wani wuri, duk mun sani. A yanzu an wuce wannan lokaci. Mutum ya hito ya sheɗana yana kallo yana tunanin cewa za a ƙyale shi, yanzu babu wannan.
Wasu za su ce wannan koyi suka yi daga gare ku. Idan aka duba daga sama, yanzu ministan Abuja yana cikin yana wa jam'iyyar APC aiki, kuma yana ɓangaren jam'iyyar PDP. Ba ka ganin za a iya cewa koyi suka yi daga sama?
Eh, to wannan ra'ayi ne na shi in a haka ne. Kuma ai gwamnati ta gamin gamjiga ana yin ta in akwai gwamnati a ciki. Yanzu misali, idan gwamna Dauda zai yi gwamnatin gamin gamjiga, to ai zai biɗi ainihin ita uwar fati ya yi hulɗa da ita, sannan kuma su ba da mutanen da za a sa cikin gwamnati ne. Amma ba wani ya keɓe ba Ya ta yana hulɗa da Dauda, Dauda na ɗaukar kuɗi miliyan 150, miliyan 50 yana bashi, ya shiga gidan rediyo na ɓacin gwamnatin tarayya da ɓacin mu, yana mana ƙazafi, wanda idan ya je gaban kotu duk abin da ya faɗa ba zai iya kare kanshi ba. Sau haka wannan jan kunne ne, wadda ke haka ya san kowa ya shi, kuma ya kwana da ƙari domin ba za mu ƙyale shi ba.
Wani zai ce kaman ko an razana Dauda ɗin nan da an motsa magana Dauda Dauda a Your Excellency, wani zai ce ko an razana Dauda ne.
A ai shi Daudan shi ya razana da mu. Don yau Dauda ko tuntuɓe zai ce Bello Matawalle ne ya sa shi, ya sa ya tuntuɓe. Su haidu cikin magana take. Akwai wani yaro kwanaki da ni ji har kuɗi ya saya, ya yi rantsuwa da ce duk Dauda ya shiga gidan rediyo ko talabijin in bai magana Bello Matawalle zai ba da miliyan 5. Amma ka ga ba a ci wa'annan miliyan 5 ɗin ba. Radda ya sa wa'annan miliyan 5, satin da biyu aka yi hira da Dauda sai da ya kawo magana ta. Saboda haka ai Dauda ne da duk abin da zai yi za a ga cewa sai ya faɗi Bello Matawalle.
DW Hausa, Hausa, Hausa.